Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da kuma sake saduwa da ku. Kamar da muka saba a cikin wannan zaure mai albarka wadda muke ɗiban ilimi tare da Shehi Malami mai zauren Ashira da Muhammadu Kuro da muke kasancewa da shi kai tsaye a cikin zauren nasa. Sunana Abubakar Yahya, wadda nake muku fatan za ku kasance da mu a cikin wannan shiri na wannan rana domin jin abin da ke wato shirin ke ɗauke da shi. Akan makalla, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda muka saba, da zarar mun buɗe mukan ba da dama malam ya mana matashiya a cikin wannan shiri mai albarka, wadda kuma muna sake tunin cewa yana kasuwa. Ga dukkan mai bukatan ɗaukar nauyinsa zai iya garzayowa wannan kafa domin ya zo a tantance dukkan abin da ya kamata domin a ci gaba da gudanar da aiki kamar yadda aka saba. Don haka ku kasance da mu domin jin abin da malam zai buɗe mana shirin a wannan rana a cikin wannan zaure na sami albarka. Kama kallahu da mai zan buɗe shirin yau.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To abin da za mu buɗe shirin da shi, Malam Abubakar, abu ne wanda wato yaduwar fasadi a bayan ƙasa. Muna cikin wahala ƙwarai da gaske, kuma al'umma tana wahala. Akwai talauci, akwai rashin lafiya, akwai karyewar tattalin arziki, akwai rashin tsaro, akwai wasu al'amura. Amma duk waɗannan abubuwa ba su iya zamantowa mutane wa'azi su daina abin da suke aikatawa mummuna, hasali ma kamar ci gaba ake. Wato kamar yadda Annabi yake cewa ne, wato idan zuciya ta ƙeƙashe to al'amarinta yana da wahala, wanda zai rasa ta akwai shi wahala. To fasadun fil ardi, wato barna a cikin ƙasa, yana jawo matsaloli. Don haka kuma za mu ambaci wasu abubuwa da Allah ya yi kashedi a kansu. Ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ubangiji ya ce kada ku bata mun ƙasa bayan na gyara ta. Ba wanda yake da hannu wajen shimfiɗa ƙasa, ko shugaban ƙasa bai da hannu wajen shimfiɗa wannan ƙasar. Haka sarki bai da hannu wallahi wajen shimfiɗa wannan ƙasar. Haka kuma gwamna bai da hannu wajen shimfiɗa wannan ƙasar. Haka 'yan majalisu duk da ake da su ba wanda yake da hannu wajen shimfiɗa wannan ƙasar. In Allah ya ce ta ruza ba wanda ya isa ya hana. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah cewa ni nake riƙe sama da ƙasa ba za ta gushe ba, ni ne mai shimfiɗa ta. Kuma Ubangiji ya ce fa ni'mal mahidun, ma dalla da wanda ya shimfiɗa ƙasa. Doka ta in ji Allah kada abu barna, kada abu fasadi. Doka ta fa da Allah ya kafa. Wannan doka ce ta Allah, amma ana ta tinƙaho da dokar da wasu mutane suke ƙagawa, ana magana a kanta an karya doka an yi wane ne, amma ba a magana akan an karya dokar Allah. Kuma Allah ya ce ni na shimfiɗa ƙasar nan, ni na gyara ta, ni na fitar muku da tsirrai, ni na muku duk abubuwa. Wala tufsidu fil ard ba'da islahiha. Kada ku mun barna, kada ku jawo mun barna a bayan ƙasa bayan na gyara ƙasar nan da shari'a. Allah ya gyara ƙasar nan da shari'a, domin duk munanan abubuwa Allah ya haramta su. Kuma matsalar su shine munanan abubuwa da duk idan an yi su bala'in akan mu yake ƙarewa, ba abin da zai samun Allah. Akwai abubuwa kamar guda 10 malamai suka ce idan an same su a cikin ƙasa to ƙasa ta ɓaci. Ashirku abu na farko, in aka samu shirka haɗa Allah da wani, kafirci yana tumbatsa, yana tafasa, yana cika, yana batsewa. Wannan kuma yanzu yana faruwa. Na biyu sai ce nashrul bid'a, a samu yaɗuwar abubuwan da ba addini ba kuma a ɗauke su akan addini, a yi ta yin su. Za ga har rawa mutane sun ɗauka wa ibada ce, saboda haka za su yi rawa da wannan za su bauta ma Allah da ayyukan sabo. Abu na uku ya ce nashrul munkarat, yaɗuwar munanan abubuwa. Ka duba dai Malam Abubakar yanzu yadda wai yanzu kawai fa wata magana ce wani ya yi ta nuna ba daidai ba ne akan tarbiyya. Malamai sun yi magana, to yanzu wai an bar ma shi wanda ya yi waƙar ko wanda ya yi aikin abu, yanzu kan malamai kawai aka dawo me yasa suke magana. Da haka kowace shaƙiya ya ta je ta yi hoton tsirecinta ta fito tana taɓa bayanta tana wani abu ana ta yaɗawa na shirin munkarat. Yanzu don Allah ƙasar da suke son Allah ya fitar da ita daga fitina shi ne za a ba da wannan ƙofa a ta yin wannan.
Iyayenmu sun san wannan barnar, malamanmu sun san wannan barnar, sarakuna sun san wannan barnar, da wanda yake musulmi, duk mai addini in dai addinin sa yana da alaka da sama, ya san cewa wannan yaɗa fasadin da ake ba daidai ba. Kuma a hakan din ma ana cewa wannan abin da ake wai tarbiyya ake koya wa mutane. Yanzu wannan shi ne tarbiyya tsakani da Allah, na shirin munkarat. Ta ya za a yi mu gama lafiya? Yanzu ka duba, na ji jiya ana ta wani abu, yara wai sun gama makaranta suna zagin malamansu, suna yaga uniform ɗinsu, suna faɗan munanan maganganu akan malamansu. Wani malami ne ya shiga ya koya musu shashanci? Ko malamin boko, na rantse da Allah, ba zai shigo aji ya ce ma yara su saba ma iyayensu ba, wallahi ba zai faɗa. Ko malamin boko ne, balle malamin addini. Kuma da ake ta magana ma'aikatar ilimi ta me laifin ma'aikatar ilimi? Ita ta sa su? Ai ba ita ta sa su ba. Kuma a gaya mun malamai ne suka sa su, iyayensu su suka bar su suke yin wannan. Inda za mu gaya mu kanmu gaskiya. Da ba shiryar da iyayen akan iyaye Allah ya dora, ba akan gwamnati ba ne. Ku an fusa kuma Allah ya ce wa ahlikum, ku tseratar da kanku da iyalanku. Kuma annabi cewa ai kullu maulidin yuladu ala alfitra, duk wani ɗa da ka gani an haife shi ne akan addini. Sai annabi ya ce illa anna abawahu, sai dai iyayensa, malamin su ne annabi ya kira, ko gwamnati malamin su annabi ya kira, ko sarkin garin su malamin gwamnati annabi ya kira, wallahi iyaye ya kira. Ce illa anna abawahu yuhawidani ya aulu nasrani ya aulu majisani. Iyayensa ne suke da hannu ya zama bayahudi, iyayensa ne suke da hannu ya zama banasare, iyayensa ne suke da hannu ya zama pagan marar addini. Duk wannan laifin iyaye ne. Mu gaya mu kanmu gaskiya, ka daina zargin a wasu malamai a makaranti ana wani waye wai su ba abin da malaman suke. Kullum abin da suke yi shine su zo su yi karatu. A gane wannan karatun ana watsa ta, ana nan ana ta yi, kuma iyayen suna zaune suna kallo. Sa'an nan ya ce asirin fasadi ne, tsafi, ana zuwa wajen bokaye, ana abin da aka ga dama, ana zubar da jini saboda boka ya yi fatawa, mace tana saba wa mijinta tana ciyar da shi. A nan mace ta zo ta kundugu da ɗanyen nama, jinin hailar ta ya zuba saboda boka ya sa ta akan naman, ta yi kundugu da shi, ta zubar da jinin hailar ta akan naman, kuma ta yi wa mijinta girki da naman saboda boka ya sa ta. Sai me? Wannan shi ne za a zo ana wannan fasadin. Sannan duk irin waɗannan abubuwa suna nan suna faruwa a cikin ƙasa. Al'umma tana zaune a ce wai dole sai an samu zaman lafiya, da gangan muke. Qatlun nafsin lati harrama Allah. Abu na biyar shine ai ta kashe rayuka wacce Allah ya haramta. Ana yi fasadi ne a bayan ƙasa, Allah ya ce za hada, amma ana mun wannan barnar. Sannan na shida ya ce za'awatul amn, wato shine zaman lafiya ko aminci zai girgiza idan aka yi waɗannan, zai girgiza a bayan ƙasa. Ma'ana shi karan kansa ya rawa, yanzu kuma ya rawa, zaman lafiya ya rawa, kowa ya sani. Abu na bakwai shi da adamu sam'i wa ta'ati li wilayatil amri. Idan an kai irin wannan halin, to su masu jagoranci, gwamna ba za ka bi umarninsa ba, sarki ba za ka bi umarninsa ba, malami ba za ka bi umarninsa ba, shugaban kasa ba, duk masu ba da umarni mai kyau, malaman addini, ba wanda zai saurare su. A yau ka ga yadda aka yi can akan wani mawaƙi ya yi ƙarshe ƙiyanci, an yi magana. Yanzu wai kowace shaƙiya ya ta je ta yi hoton da ta zo ta saka wai cas, ana yin cas. Kowane shaƙi shi ne zai ɗauko, saboda wai yanzu malaman addinin su ji ba su ake yi ba. Kowa zai mutu, na rantse da Allah, iyakacin malamin shi da ya faɗa. Wallahi ranar da Allah zai nuna kyamarar ka a gaban Allah za ka yi magana. Kai ta yi duk abin da ya dama, kai ta shaƙiyancin. Amma dai yanzu yadda abin ya taso shine ana ta yi, wai yanzu malaman ake ce ma raddi. Irin wai shi shaƙiyin duniya da yawan nan waƙar shine kan gaba, kuma shi ake mara ma baya, kuma shine popular. Malaman addinin su sani cewa ba su ake yi ba. Da haka yanzu su raddi ake musu ta hanyar an ci gaba da bayyana sabon ana yi. Wacce ma da bata fito ta bayyana tsiraicin ta ba, yanzu ta fito tana nuna jikinta, tana shafa bayanta, tana motsi, tana komai. Saboda haka nashrul munkarat yanzu za mu ci gaba da yaɗawa. Ba dai kun yi magana ba, to ai ba ta ku ake ba. A je a yi ta yi, za a gane kuskure. Na rantsi da Allah kowa mutuwa zai, lokaci zai yi za ka mutu.
Abu na takwas ce irtikabul ma'asi wal asam, ana ta aikata aikin sabo, ba a tuna Allah, ba a jin cewa Allah yana jin haushi, ba a jin cewa ana saba ma Allah yana da damuwa, ba ruwan kowa sai dai ya ta sabansa. Abu na tara shi ne asayu ila furqa, wato wasu ayu ila takharrubin nas, ana yin aiki don a raba kan mutane, kuma ana yin aiki don a rusa tarbiyyar mutane. Yanzu duk waɗannan abubuwa wallahi don a rusa tarbiyya ake. Wallahi tala ba wani abu wanda yake a ciki wai cewa wai gyaran tarbiyya ne. Ana bakar mace ta fito tana taɓa kirjinta, ta fito tana taɓa bayanta, mazaunanta, ta fito tana kaɗa jikinta. A ina ne aka yarda da cewa wannan abu ne wanda an yarda da shi a yi shi a wani addini kuma a wace al'adar? Babu ba, babu ga al'adar da muka gada iyaye da kakanni, don iyayenmu mun san su da kunya, babu shi, babu a ga malamanmu na addini, babu duk hatta maroƙa da ake da su, mawaƙa na da da ake da su, ai rawani suke sakawa, manyan gare suke sakawa, manyan riguna suke sakawa. In ka ga wani zaka rantse da Allah limami ne, sai an fara kiɗan ne kawai yake yan waƙoƙinsa. Amma wallahi saboda tarbiyya da halin da yake son baya son ya kawo na, baka taɓa ganin mawaƙan Hausa nan waɗanda suka zamanto sun bayyana tsiraici a cikin su, wallahi ba za ka gani, kowa da rawaninsa za ka gani. Saboda ana jin tsoron a rusa wa mutane hali na gari, ana jin tsoron a rusa wa mutane tarbiyya. Amma yanzu gashi an fito ana yi, zo mace tana taɓa jikinta, tana taɓa ƙirjinta, tana taɓa bayanta, tana nuna wa mutane. Wannan shi ne ake son sai mun zauna lafiya. Wannan shi ne ake cewa 'yan ta'adda a zama an rabu da su. Wannan shi ne ake cewa 'yan kidnappers ɗin a rabu da su. Da irin wannan halin da muke ciki, da irin wannan abin da muke ma Allah, sau nawa muka fusata Allah a bayan ƙasa? Sau nawa? Kullum fa gari ya waye sai an fusata Ubangiji, an daɗaɗa ma wasu mutane, kullum sai an saba ma Allah, kuma a zo a daɗaɗa ma wasu mutane, kuma masu aikin saɓon su ake daɗaɗa ma, su ake ba su kuɗi, su ake ba su motoci, su ake ba su gidaje, su ake musu duk abin da suke so. Su ne kuma ake ca ana kare su. Da haka duk wanda zai faɗi gaskiya to ya sani. Abu na goma ce adda'awatu ila ifsadil mar'a, shine ana kira dan a ɓata mace. Wannan mai waƙar wallahi yana kira ne don ya ɓata mutuncin mace. Billahi lazi ko min tsiyar ki kin san mutuncin ki ake taɓa. Me yasa bai akan sa ba? Me yasa bai akan namiji ba? Yana son yayi da'awa ne zuwa ga ɓata halayyar ya mace ta zamanto ba ta da mutunci. Ke da kike yin rawa kina turawa, ke da kike ɗaukan kirjinki kina shafawa, ke da kike ɗaukan mazaunanki kina shafawa, kina yi kina turawa, ke kika ci ma kanki mutunci, ke kika wulakantar da kanki, kuma ke za a nuna a gaban Allah. Kuma ke ce na rantse da Allah duk mutumin kirki ba zai aure ki ba, kuma ke ce duk mutumin kirki ba zai yi mu'amala da ke ba, kuma ke ce kika ci mutuncin iyayenki, za a ce iyayenki mutanen banza ne, kuma danginki ma sai an ce mutanen banza ne, yayunki da kannanki duk sai an ce gidan banza ne. Iyayen da suka ƙyale ki ake yin wannan, su mutanen da suke kiran ki suna cewa cas din, ke ne cas din, kuma ke ne za ki wulaƙanta, ke ne rashin mutunci zai faru a kanki, ke ce baki da albarka, kuma ke ne kowa ya ganki sai yayi Allah wa dare da ke. Shi yasa ya ce zamani fasadun fil ardi ad-da'watu ila ifsadil mar'a, suna da awa ne don bata mace, bata mace ake, a bata mutuncinta, a zubar mata da mutuncinta. Wa da'watu ila an ta'siya rabbaha, ana kiranta ne don sai ta saba ma Allah, saboda ai Allah ne ya ce ta lullubi, Allah ne ya ce ta yi ma kanta hijabi, Allah ne ya ce ta mutunta kanta, ko ba Allah ne ya faɗa ba? Annabinsa ne ya faɗa. Akwai gaba da Allah? Akwai gaba da manzo Allah ne? To su ne suke magana. To ta saba musu, dole ta sagamu da matsalolin da ba shi kenan ba. Wa shi fasadun sharrun wa bala, wannan masifa ce da bala'i kuma ya samu al'umma, da haka ake ana cikin wahala, da haka dole mu fuskanci talauci. Ga abubuwa kamar guda 10 kuma da za su same mu tun da mun yadda da yaɗa barna a bayan ƙasa, mun yadda za mu shiga TikTok mu yi fasikanci, mu yi abin da duk muka ga dama, to ga abin da zai same mu. Abu na farko, nuzulul azab, azaba za ta iya sauka. Kada ga gawar ruwan nan da ake yana rusa gidajen mutane, wata musifa ce fa Allah yake mutane. Na rantse da Allah wata musifa ce. Ai akwai ya ce dama zai iya halakar da mutane da ruwa, zai iya bata duk amfanin mutane da ruwa.
Da ruwan da ake shuka, amma sai ya ga dama ya bari, da ruwan zai iya lalatar da amfanin gona. Shi Ubangiji, ruwan da kuke nema din, nuzulul azab, Allah zai saukar da azaba iri daban-daban. Ba wai dole sai ya saukar da wuta ita ce azaba ba, wannan dan lahira aka yi ta. Amma akwai nau'in azaba. Ɗaya daga cikin abin da zai same mu, tunda yanzu nashrul munkarat muke, yanzu duk kafafen mu da wayoyin mu duk abin da suke yaɗawa fasadi. To na ɗaya nuzulul azab, azaba za ta same mu. Na biyu yazra'ul adawa, Allah zai shuka gaba a zakatun. Yanzu ya shuka ko bai shuka ba?
Na shuka.
Ba a ƙaunar juna, don kowa da kan yanzu suna faɗa. Uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, amma kuna faɗa. Saboda ya shuka gaba, da matarka ma faɗa kuke, da ƴaƴanka ma haushinka suke ji. Duk waɗannan abubuwa Allah ce zan yi su saboda fasadin da kuke mun a bayan ƙasa. Abu na uku ya ce fuqdanul amni, zan rasar muku da zaman lafiya. Wallahi zan rasar muku da zaman lafiya. Ba dai aikin ku ne ku yaɗa fasadi ba, to ku ta yaɗawa, zan kuma hana ku zaman lafiya. Yanzu ɗan guraren da suka ɗan rage da zaman lafiya su ma tsoro ya fara shiga ciki. Tsoro ya fara shiga ciki. To zan rasar muku da zaman lafiya saboda zunuban ku. Abu na huɗu ya ce ihdarul mal, zan zubar da kuɗi ya zama bai da albarka. Malam Bakar, da in kana da 100,000 cewa ake saraɗin yaro. Yanzu kana 100,000 kai da matarka ba za su iya ce ba za ku sha ku abincin wata guda ba. Kai da matarka kawai. Saboda ihdarul mal, na zubar da darajar kuɗi, na karya su, na watsar da su. Idan fasadi kuka ci gaba da yaɗa mun a bayan ƙasa, zan karya darajar kuɗin kuma na karya su. Kowa ya san darajar kuɗin Najeriya sun faɗi saboda fasadi. Kuma duk waɗannan shakiyanci da kake gani, 'ya'yan Hausawa da Fulani su ake samu, waɗanda ake ce ma 'yan arewacin Najeriya musulmai, su ne ake ta fitowa da irin waɗannan. Daidai ne ka samu waɗanda suke 'yan can ne. Duk kowane tasirin shakiyanci mu ne muke zagin malamai, mu ne muke zagin masu gaya mana gaskiya, mu ne muke hoton malamai mu haɗa da hoton mata, ka ɗauki wata shakiya ka haɗa da hoton malami ka yaɗa. Mu ne muke duk irin waɗannan shakiyanci 'ya'yanmu ne. Mu ne za ka samu a'a an yi sata an yi wane, mu ne za ka samu ana lura duk irin waɗannan abubuwa na fasadi. To Allah ya ce zan karya kuɗin ku, zan watsar da kuɗin ku. Abu na biyar shine fashilul fawda, zanga-zanga za ta rinka faruwa. To ita ce dai take da sauƙi yau, amma dai malamai sun ce in dai fasadi ya ci gaba, nashrul munkarat, an ci gaba da yaɗa munanan abubuwa, to gaba ɗaya zan ruɗa ƙasa, zan ruɗa ƙasa, waɗannan za su fito, waɗannan ma za su fito. Wannan shari'ar Allah ce take magana, ba ni nake magana. Na shida shine khafdul numul iktisad, zan karya ci gaban tattalin arziki, zan karya shi. Shi tattalin arziki numuwu nasa, ci gabansa da bunƙasarsa, zan karya wannan abu sai in mai da shi baya. Shi ma ya faru, kaga suna ciki wanda yanzu wahala mutane suke sha. Na bakwai shine ziyadatul batala, masu zaman banza za su karu. Masu zaman banza, ziyadatul batala, masu zaman banza za su karu idan kuka ci gaba da yaɗa munkara, munanan abubuwan munana. Idan aka ci gaba da yaɗa su, to zaman banza zai karu a cikin al'umma. Abu na takwas shine ziyadatul faqr, talauci zai karu. Daga zaman banza ya faru, to talauci zai karu ma al'umma. Malam Bakar, kai ka ce malaman nan a yau sun san Najeriya suke wannan magana. Masu wannan maganar ta wuce sama da shekara 1000 ake wannan magana. Amma ka ga yanzu abun yana faruwa. Duk mai hankali da yake sauraron mu ya san abin da ake faɗi nan yanzu yana afkuwa. Kowa ya sani, ba wanda bai sani ba. Sannan abu na tara ya ce at-ta'addi ala huquqin nas, za a rinka ta'addanci akan haƙoƙin mutane. Ta'addanci zai faru akan haƙƙin mutane, babba ba zai ji tausayi ba, wanda ba babba ba shi ma ya samu dama akan wani ba zai ji tausayi. Saboda haka haƙƙoƙi za su tozarta. Abu na goma shine taraju'ul musawatul adala al-ijtima'iyya, wato al-musawat, daidaito da ka sani, da kunya da adalci, duk za su koma baya, za su zamanto babu su a cikin al'umma. Waɗannan su ne abubuwan da suke faruwa, kuma malamai sun riga sun yi magana shekara da shekaru akan cewa idan aka samu fasadun ard, bacin ƙasa da yaɗuwar munanan al'amura, to abin da zai samu mutane kenan. Yanzu talaucin ba ya samu mutane yanzu abubuwa ga su ba abin da bai samu ba, duka dai ga su nan abubuwan sun faru.
duka,
So don haka ni abin da zan faɗa daga ƙarshe, ko ka ji ka daina, ko ma ka ƙi daina wa ruwanka. Wallahi ko ka daina ka sama ma kanka lafiya, ka zauna lafiya da Allah, ko kuma ka ci gaba da yi, tarkon Ubangiji an ɗana shi kuma wallahi sai ya kama ka. Ko mutane su yadda su tuba su koma ma Allah, ko kuma su ƙi, duk abin da suka ɗauka Allah yana da abin da zai yi. Idan mutane sun ce za su ci gaba da zunubi, to ni kuma ina da azaba. Idan mutane suka ce za su tuba, to ni kuma ina da rahama. Duk mutane su zaɓi abin da suke so. Man sha a fanni, man sha falyakfur. Wanda ya ga dama ya yarda, wanda ya ga dama kar ya yarda da abin da muka faɗa, ya watsar ya ci gaba da tsiyarsa, amma rana tana zuwa. Wannan shi ne.
To muna fatan dai a yadda ɗin saboda a samu mafita, domin kullum ana magana akan matsaloli wadda suke damun al'umma, kuma ya kasance ga abubuwa wanda za a yi a fita a cikin matsalolin da ake ɗin, amma dai kamar yadda abin yake a bayyane, wato al'umma ta ƙi zaɓar ta samu mafita cikin sauƙi kuma ta sadu da Ubangiji cikin rahama. Ubangiji Allah ka ba mu ikon bin abubuwan da muka je mu gyara domin mu samu mafita mai kyau. 08028111738 ga wanda ke sauraron mu a rediyo kenan, wanda ke kallon mu a talabijin kuwa za ka ga lambar a rubuce a akwatin talabijin ɗinka, ita za a kira domin yin tambaya cikin wannan shiri kamar yadda aka saba kowane mako domin yin tambaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Bakar ya haɗa kai da Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, ina muku fata da kai.
Muna godiya.
Ina da Usman Ibrahim makanikin mashin na kan gadon Ara kuma kafta da Bako Dan Gwal.
To barkanka da shigowa.
Wato malam, Allah ya jikan iyayenka, kuma Allah ya ƙara maka albarka, kuma Allah ya ƙara mana irin ka a cikin jihohin mu na Najeriya, musamman mu da ƴaƴan Gombe ne. Kuma iya ƙoƙarin ka da kake a cikin wannan abun, ba abun da ba wanda zai baka banda ainihin Allah ne zai biya ka da Allah ya ƙara taimakon ka. Gaskiya muna jin daɗi bisa wannan taɓarɓarewar tarbiyya da ke iya ƙoƙari a kai. Allah ya ƙara taimakon ka malam, kuma muna son ka bisa son addini kamar yadda Allah ya ce ka so mutum dan Allah, to muna son ka dan Allah, kuma muna nan tare da kai. Da tambaya na guda biyu malam. Na farko akwai misali mace ne ta zo tana cikin Najeriya, sai Allah ya kaddara sai ta tafi Saudiya, da ta tafi Saudiya ta bar mijinta a cikin Najeriya.
Madalla, muna godiya.
To kuma da auren wannan mijin a kayansa ya ta dawo, ta dawo, ta ki dawowa, kuma alhali shi ya ce bai sake ta ba. Sai daga baya ba ka wai ta turo masa naira 100,000 daga garin Saudiya, daga ƙasar Saudiya, wai akan wai suna yana tambayar wai ya zai wai ya je sake aure akan ya shi ne ta baki wannan 100,000. Shi ne ke neman shawara a wajen malam bisa wannan abu. Sai tambaya na biyu kuma, misali mutum ne ya zo ya aure, bayan ya aure sai aka wannan ya sake matarsa saki uku, sai ya haɗa wani da baki, ya haɗa baki da wani, bayan haɗa baki da wani sai wannan matar sai ta aure da wani, kuma sai ta aika ƴaƴa uku a cikin wannan gidan. To shi ne sai kuma daga baya aka sake ta, sai ta ƙara dawowa wannan gidan. To shi ne suke tambayar malam waɗannan ƴaƴa guda uku da uku a mun san dai auren suka wuta ba shi haramun ne. Allah ta ke ku lafiya, Allah ba ta mana, Allah ta ke ka lafiya.
Amin, muna godiya ƙwarai da gaske a Usman Ibrahim.
Wato na farko, matar da ta tafi da auren wani namiji dai shi yake saki, to kuma ya ce bai sake ba. Magana 100,000 kuma da take yi, kyauta ta bashi ko bai? Don idan hulɗi ne sai an yi yarjejeniya da kuma. Idan hulɗi ne sai in ya ce to ta biya shi abin da ya kashe aurenta ko kuma sadakin da ya bayar. Shi ne yake musulunci yake cewa idan ya karɓi wannan kuɗin da wannan yarjejeniyar, to auren ya mutu. Don shi hulɗi ba sai ka ce ka yi saki ba. Idan an daidaita da kai da matar cewa don ƙiyayya ce ba ta son ka, za ta dawo maka da kuɗin sadakin ka kuma ka yarda, ko kuma za ta ƙara maka akan sadakin, ko kuma za ta bayar da ƙasa da sadaki, kuka yi wannan yarjejeniya, to idan ta kawo kuɗi ta baka ka karɓa, to auren ka ya mutu. Shi kenan sai ta je ta yi idda ta yi aure wanda za ta aura. To amma wannan ba da yardarsa ta tafi ba, kuma kuɗi da ta aiko ba a ce mana ga akan abin da ta aiko kuɗi ba. Ya karɓi kuɗi ya je ya auri wata matar.
Ke take nufi?
A'a, ko ta ce saki take nufi, ai ba za a karɓi zancen ta ba. Zancen ainihin miji ne, ko ma mai ta faɗa ba za a karɓi ta ba.
Mu a sanin mu a addini auren yana, sai dai in shi ya sake. Wannan kuɗi kuma da ta bashi shikenan ya aure wata, amma dai matarsa ce ita ma har yanzu. Wani shi ne gaskiyar magana. Da haka har yanzu tana nan a matarsa. Dan ba hulɗi ba ne. Idan hulɗi ne sai an faɗi dalili kuma zan biya ka sadakin ka saboda gashi gashi.
Kuma mutum ya yadda.
Yawa, kuma ka yadda. Amma kawai watakila tana ganin tunda ta san sha'awar mijinta ba zai iya haƙuri ba sai ya samu wata mata, to ga kuɗi ka auri wata mata kafin dawo. Sannan kuma tafiyar da take batun da ba da izini ba ne, tafiya ce ta haram. Dan zaman da take a can da auren wani ba izinin mijinta zaman haram ne. Yawa, in kuma ta ɗaura wani aure akan wannan, to aure na biyun babu shi. Ya kamata ta sani cewa tana fasikanci ne yanzu. Yawwa, aure na farko shine auren, sai mijin in yayi saki kuma sai ta yi idda sannan take iya halattuwa ga wani mutum ya aure. To amma tunda duk ba a wannan ba, tana nan akan matar shi, sai in shi ya ce ya saki. Wannan kuma wannan kenan. Saboda haka ta sani tana zaune ne a matsayin ba wacce Allah ya halatta ma wannan tafiyar ba, domin mijin bai yadda ba. To sai kuma tambayar sa ta biyu da ya magana cewa kamar na so na manta cewa a auren kisan bakin wuta.
auren kisan wuta, Amma kuma an ji har haida aka aihu har 'ya'ya biyu.
Eh to amma yarjejeniyar da muke so, da wane ne aka yarjejeniya? Da tsohon mijin?
To wannan ne.
Idan tsohon mijin ne suka haɗa baki da wancan ya je ya aure ta, to dukkan su guda biyu suna cikin la'ana. Domin manzo Allah ya ce an tsine ma mai ɗanɗana da wacce take mai ɗanɗana ita ma. Mai ɗanɗana shine a zo a haɗa baki da kai ka auri mace wai don ka halartar da ita ga wacce, to ba ta halattuwa. Saboda haka idan wannan yarjejeniyar aka yi da tsohon mijin ya sake ta saki uku, yanzu ki je ki auri wancan zai sako ki in sake dawo da ke, to ko ya sako ki auren bai halatta ba a tsakaninsu. Wannan kuma da za ta yi da shi ɗin shi ma bai halatta ba. Saboda manzo Allah ce dukkan su an tsige musu kuma Allah ya ce su. To in wannan ne yake nufi, to babu maganar auren kashe bakin wuta, babu shi. A musulunci aure ne ake na permanent, ba na kashe bakin wuta ba. Wannan kalma ce ta Bahaushe kawai, ko kalma ce ta mai magana.
Maimakon kashe wutan ya zama kunna wuta ke.
A ƙwarai da gaske ma, kunna wuta balbal ma, saboda ai tsinuwar Allah ce aka yi ciki. Yawwa.
To Allah ya sa waɗannan sun ji kuma sun fahimci wannan jawabi da malam yayi akan wannan matsala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Wa ke magana daga ina? To muna ji dai mu kam. Wa alaikum salam. To ka dan daga murya, ba ma ji da kyau. Wa alaikum salam, ka dan daga murya. Muna godiya.
Malam ka yi haƙuri da ƙara muryar nan, ba ma ji gaskiya.
08028111738. Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
To
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To lalle abin kuma to barka dai. Muna godiya.
Ina gode wa malam. Baban tafi da
Daga ina?
Tun da aka
Muna godiya. Daga ina ne amma?
Amma da
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Bakara ya.
Na'am.
Suna na Uncle Kaza, yana kiran ka daga nan babbar kasuwar Gobe.
To barkanka da warhaka.
Yana yi wa malam barka da shigo, Allah ƙara rayuwa albarka.
Na gode, amin.
Hello.
Muna jin ka.
Ina jin ka.
Yawwa, tambaya na malam, ƙarin tambaya ne wata ko da ya kai ta wasiƙa ta waya. To ban gane ma ba san waye ne.
Tambayar malam shi ne akan game da amfani da turare wanda ka shirin ka san addinin ka a ita na bayar Allah ta saurare shi sosai. To shi ne tambayar da take a nan shi ne. A akwai sai ita mutum akwai wanda take da irin kaman wani kashi ya ake faɗa dai irin wanda in ta zo waje ko da waje da ita ma'aikaciya ce ko da ofis ta je ko wani abu idan ta shiga sai ka ji wajen haka wani iri, kuma tana iya ƙoƙarin ta idan ta gurgurda turare a jikinta to wannan warin jikin nata yakan yi sauƙi in za ta shiga jama'a da sauransu. To idan da yadda take nuna a wasiƙar idan ta shigo jama'a haka ba turaren ko da ofis ne ko ta je wani waje haka sai ka ga wajen kowa yana dan jin abin yana dan ya yi yawa haka.
Ana watsewa.
To shi ne malam suke ne take tambaya a nan ita ta samu sauƙi akan ta dinga zuba wannan turare saboda ya kashe mata wannan warin jikin da sauransu da take yi ko kuma dai ba dama, shi ne tambaya. Allah ƙara rayuwa albarka.
Amin, muna godiya. Madalla, muna godiya.
To gaskiya dai ni kam a sani na ba ta da wannan damar. Za ta bulbula turare ta fita, saboda manzo Allah ya hana mace ta bulbula turare ta fita. A kuma ni a ra'ayi na ai ta huta, saboda warin jikin ta ai zai hana wasu su sha'awanta. Ai ta ma huta, ta samu hanyar da za ta bi ta bi Allah. Saboda babu wani wanda zai zo kusa da ita saboda warin jikin.
Dama turaren yana jawo mutane.
A to ai baka ga wani daga ciki ana ce masa Ja'far marigayi ba? A ba Ja'far na Kano ba, daga cikin magabata. Ya aurar da shi lokacin da zai kai ta gidan miji sai ya ɗauki turare mata. Ya ce idan za ki kwanta da mijinki ki shafa wannan turaren, saboda shi turare yana jan sha'awar namiji. To idan ta sa shi za ta jawo sha'awar namiji. A shi yasa duk matar da ta san me take, dai ta karanta addini ta san adabul jima', to idan za ta kwanta da mijinta labudda ta shafa turare, don turare yana jan hankalin namiji. Wannan yasa manzo Allah ya ce dukkan wacce ta shafa turare ta fita to innaha zaniya. Kuma Abu Hurairah a bakin masallacin manzo Allah ya tsaya, wata mata ta wuce ji kanshin turare ya ce ali hadal masjid, ya ce saboda wannan masallacin kika sa turare? Ta ce eh. Ta ce, ya ce to na ji manzo Allah ya ce duk wanda ta shafa turare ta zo nan to zaniya, mazinaciya ce, ta je ta yi wankan janaba. To ta yaya za a yi a bata fatawar haka ta je ta sanya turare? Ai ita ta samu sauƙi. Sannan warin kashi ciwo ne, ta je ta nemi magani ba, ai jinya ce.
Ba maganan matar aure ko budurwa ko Ba maganan turare
Jinya ce, babu magana. kowa, babu wata magana. Akwai wasu masu wasu maganganu da suke ta samawa mata wata dama. Ni ba ni da ra'ayi irin wannan, kuma komin da a ce na cika tsanani sai dai a fara, amma dai dole in faɗi abin da zai kare mutuncin ki a lahira. Yawa idan wani yana ganin zaki iya yi, to ni bana ganin zaki iya yi. Wannan shine abin da zan faɗa, shine kuma amana ta. Don manzo Allah ya ce Aba Huraira ya fi ni sanin komai, ya fi ya zauna da annabi, kuma waɗannan mutane ba dama su zo da abin da zai batar da mutane. Saboda haka abin da suka tafi shine mace ba za ta sa turare ba ta fito don zuwa masallaci, balle zuwa kasuwa, balle zuwa ofis. Wa ma ya ce dole ne ta je ofis din? Ba ce da ita ake ba, ba wanda ya ce akan abin da bai zama tilas ba ne za a kauce ma sunnar annabi da karfa a zo a dora mace akan abin da ba shi ke ba saboda wani abin da bai zama wajibi ba. Ba wanda ya ce dole ne ta je ofis, ita ta sa kanta zuwa ofis da ita da mai gidanta watakila ita na da shi. Amma shi Allah ai cewa ya ce aure ta zauna ma a gidanta za a ciyar da ita. Dan me za ta saka turare ta fita bayan wancan maganganun da aka yi? Jamhur na malamai duka sun tafi magabata, ba malamai irin na wannan zamanin ba wanda watakila wasu za su iya kaucewa su faɗi wani abu daban. Amma baya can da sahabbai da dukkan abin nan, mace ba za ta fita tana sa turare ba. Wannan shine gaskiyar magana, kuma ni ban da ikon canzawa, kuma akan wannan zan tsaya. Saboda haka ciwon kashi ko warin kashi wannan cuta ce ta je ta nemi magani, amma ba za ta fake ta rinka jan hankalin maza. Ai kaji ta ce in ta sa turaren wai kowa ko
Ta dan samu sauƙi.
Sannan kuma in bata sa ba kowa yana to su duke bakin mana. Dama ai ba buƙata ake su ji sha'awar ta ba. Abinda ma ake buƙata shi ne kowa ya Su nisance ta.
su nisance ta.
Tunda annabi ya ce a nisanta tsakanin numfashi. Yawa kuma ta je ta nemi magani. Amma dai ni ba ni fatawar cewa mace za ta iya sa turare ta. Wannan Sai dai in kabari za a kai ta. Wannan kuma yana daga cikin ladubba ne, in an wanke gawa an sa mata da kafani a saka mata. Wannan kuma kaga lahira za ta tafi. Amma dai mace ta sa turare wai kamar ta fatawar za ta sa turare, ni ba ni da wannan gaskiya. Yawa, ana neman wani abu ne to sai dai a yi gaba, amma dai a nan kam A ni an kure ni kuma na tsaya akan abin da Abu Hurairah ya zo da shi da abin da kuma Annabi ya faɗa.
To Ba samu. Ba maganin ƙurewa nan Da kake da hujjan Aba Hurairah wanda suka yi zamani
Yawa. A to ai ka san wasu mutane suna da nasu abubuwa.
To Allah sauke. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Barka da shigowa.
Barkan ku dai da warhaka, ina yi wa malam fata alkhairi.
Na gode.
Kuna magana da uwanin Garba daga gadon Gabunta.
Na'am.
Malam, tambaya ne wasu suka samu guda biyu.
Na'am.
Ita wannan tambayan ta guda biyu ne, wannan tambayan ta ɗaya ne. To malam, wai ɗaya ɗaya daga farko wai ta ce wai ita da mijinta wai suna samun wani matsala, ba wai na zamantakewa ba, wai yawanci daga ita har shi wai sai suna kokonto ne ko kuma abu ne yake zuwa musu, wai in sun yi alwala sai kamar alwalar su wai ta warware, kuma daga ita har mijin sai su ji kamar hutu ne ya fito musu, wai amma za su yi ta alwala kusan sau 5 kuma daga ita har mijin haka. Sai ɗaya kuma matar malam da ta kawo ta ce wai ita tana sana'ar nono ne, amma irin na yara, ta kulle kankara ta sa dan ɗan dambu a ciki, to za ta siyo nono plastic ɗaya kuma za ta zuba masa ruwa ya yi plastic, sai ta maida shi ta kulla ta kankara tana siyarwa. To ita abin kuma ya zo yana damunta. Sai kuma tambaya na biyu nata ne na wannan mai nonon, wai mijinta shi ba tsufaye ba da lafiyarsa da komansa, amma malam ya sakan mata gida, sai dai ita ta nemo awu da komai a ciki da take so don Allah malam a taimaka a mata ko sharhi a kai, ko Allah ya sa ya zai daina. Shine tambayan malam, Allah ya ƙara rayuwa albarka.
Amin. Abu na farko dai shi dai batu cewa da aka yi, wato waɗanda suke samun matsala wajen alwala da ita da Mijinta duka gaba ɗaya suke samun wani.
Mijinta.
To wannan ana kiransa wasiwasi. Shi ciwon wasiwasi ne yake damun su. Wala Allah su yi alwalar su ji kamar wani abu ya fito musu kamar yadda ta ambata. Amma Annabi ya ba da tabbaci akan abubuwa guda biyu. Abu na farko shine cewa duk wanda ya samu kansa irin wannan to awo wasiwasi ne a wurin shi. Don haka yi watsi da wasiwasi ya gini akan yaƙini. Abin da ake so kenan. Abu na biyu, ya yawaita neman tsari daga sharrin shaidan, don shine mai sa waswasi. Kamar yadda Qur'ani ya ambata, kul a'udhu bi rabbin nas ko malikin nas, ya ce ilahin nas, ya ce min sharril waswasil khannas, daga sharrin mai saka wasiwasi kuma yana boyewa, to shine shaidan. To sai ka yawaita ambaton Allah, wato shine fa in ma yanzaghannaka min shaytani nazghun fasta'iz billah, ka yawaita a'udhu billahi, ka yawaita a'udhu billah. Sannan idan kun yawaita wannan kuma kuka zo yin aiki, to ba za ku ce alwalar ku ta warware ba har sai kun ga abubuwa kamar haka. Na farko dai, idan mutum ji yake wani abu ya fito masa, to Annabi ya ce ya ci gaba da ibadarsa har sai ɗayan biyu ya faru. Idan yana jin iska ta fita, to ya ji karanta, ya ji karan abin ya fita da yake nan. Na biyu, idan bai ji karan ba, to ya ji wari. Idan bai ji ɗaya daga cikin waɗannan ba, to manzo Allah ya ce ci gaba da sallarsa, shedan ne yake busa don ya lalata masa ibada, yana busa a dubarsa. To sannan abin da yake kawo shedan din kuma shine rashin azkar. Mutane ba sa zikirin kwanciya, ba sa zikirin fita daga gida, ba sa zikirin tashi daga bacci, ba sa zikirin cin abinci, ba sa zikirin safiya, ba sa zikirin dare.
Maraice.
In sun zo bacci ba sa zikiri, in an zo cin abinci ma ba a zikirin cin abinci. To idan ka zama haka ko kika zama haka, to shaitan zai so ko ya saka miki wasu wasi fiye da yadda kake tunani. To wannan shine shaitan ya shiga musu. Wataƙila, wallahu alam, ko ya zama suna yawan jin kiɗe-kiɗe, ko domin lokacin ina jin tausayin ku masu gidajen rediyo.
Tausayin wanda suke sawa.
Wallahi tausayin ku nake ji. Idan na ga mutum kwakwalwarsa wai yanzu tunaninsa kullum kiɗa ne a cikin kwakwalwarsa, kuma na ga har ma wani abu kuke kifawa a kunnuwa, sai ku ja ku rufe kusa a kunne, kiɗan ya ta shiga.
Tausayin wanda suke sawa.
In ya taso daga cikin na'urar ma baya shan iska, balle yajin sa ya ragu sai cikin kunnen ka kawai zai shiga da yajin sa da komai haka.
Sai a cikin ƙwaƙwalwa.
Duk tashoshin nan da ya fi mai ina jin tausayin ku wallahi. Ga mutum ya kiɗa kawai. Wallahi. Dan Mas'ud ya ce munafurci zai ta tsira a zuciyarka in ka zama to haka.
To su masu sawa.
Ni dai kuwa kure dole sai na faɗa, ai ba dole abin da zai muku daɗi zan faɗa ba.
A'a, wai dai su masu sawa ne.
Yawa.
Ai ya bambanta abin kala-kala ne, kashi-kashi.
To wannan dai na bari mu wuce wannan babin, ai kun ji kuma kun ji dai ji abin da na faɗa, ba shikenan ba, zan wuce.
Na'am. Eh, sun ji.
To sai na biyu da ya take cewa wato tana saka ruwa a cikin nono.
Tumatir a cikin nono.
Wannan gaskiya gishi ne. Da Allah ya ce gishi ne, man gashana fa laysa minna, wanda duk ya mana gishi baya tare da mu. Da haka shawarar da zan bata, ta yi abin yadda ta saya, in ya ga dama ta ƙara farashi.
Ya fi mata akan.
Ya fi mata da ta ƙara ruwa ta yi gishu. Gishu yana raba ka da annabi ne gaba ɗaya, kuma yana raba ka da al'ummar annabi gaba ɗaya. Amma kayanka idan ka saya kuma ka sayar da shi akan yadda yake da kyawunsa ba tare da ka gishi ba, to ka zama ɗan kasuwa mai gaskiya. Kuma annabi ya ce ɗan kasuwa attajirul aminu sadiq, ɗan kasuwa mai gaskiya yana tare da annabawa. Dan haka ki yi ƙoƙari ki zama tare da annabi, ya fi miki sauƙi. Kamar kissar Umar ne, ko kuma wata mata a cikin garin Madina, nono suke sayarwa kamar yadda wannan ta tambaya. Shi kenan, sai Umar yana wucewa ta ƙofar gidan, sai ya ji uwar wannan yarinyar tana ce ma yarinyar, ki ƙara ruwa a cikin nono domin yayi yawa mu kulla mu sayar. Sai ɗan ta ce wa uwarta, ta ce mama, Sayyidina Umar ya hana wannan a matsayinsa na shugaban ƙasa na musulmai, ya hana wannan. Sai ta ce ke ki rufe min baki, ai Umar din yana kallon mu ne? Ai baya kallon mu. Sai ƴar ta buɗe baki ta ce mata, idan Umar baya ganin mu, ubangijin Umar yana ganin mu.
Allahu Akbar.
To shi ne Umar ya ce to wannan yarinyar sai ya yi ƙoƙarin yadda za a yi ɗansa ya aure ta. Kuma abin da yake kenan, sai da ya aura masa ita saboda ya ce mai gaskiya, ta riƙe amana. To amma kaga uwar saboda son kuɗi tana zarmewa. To kuma dama iyaye da yawa yanzu a wannan zamani suna da wannan matsalar. Yawwa. Saboda haka ta zama mai gaskiya, saboda idan ta yi gishi ba tare da annabi, gaskiyar magana. To sai kuma maganar cewa na uku, cewa mijinta bai tsufa ba amma ya sakar mata gida.
Sakarwar mata gida.
Gaskiya ba hakkinta ba ne. Musulunci bai yarda da wannan ba. Matukar ka auri mace, to amanar ciyar da ita yana kanka, sai dai in babu auren. Amma in dai da aure, babu shakka ciyar da ita yana. Kuma manzon Allah ya ce mu gaya maka, kai magidancin da ka sake wa matarka gidanka gaba ɗaya, ita ne ke komai. Wannan ba zai iya sa ta ta saba ma Allah, domin za ta iya shiga inda bai kamata ta shiga ba, kuma za ta iya aikata abin da bai halatta ta aikata ba, saboda ganin 'ya'yanta, kuma kai kana zaune. To manzon Allah ya ce ya ishe ka zunubi, wannan aiki ya ishe ka zunubi. Allah ya sa mai gidan nan yana ji.
Amin.
Manzon Allah ya ce a gaya maka ya ishe ka zunubi, kafa bil mar'i isman, ya ishi mutum zunubi an nubayyi kaman yaqut, ya wulakantar da wanda ya zama wajibi akan sai ciyar da shi, ya tozarta shi, ya ki bashi abinci.
Subhanallah.
Kuma gaskiya ne, halin magidanta da yawa. Akwai lokacin da na sayi littattafai exercise da wasu irin paracetamol da wasu abubuwa haka, sai na shiga wata primary zan ba mu headmaster, na ce masa idan wani yaro ya samu rauni ko wani abu, Allah ya sauke, ko wani ciwon kai, sai an mai da shi gida a bashi, gudumawa ce. Sannan wannan exercise din kuma, duk ɗan da ya taho ba shi da exercise, malami ya shiga aji, watakila babansa bai siya ba ko kuma baban bai iya siya ba, to a bashi.
Maimakon a ce darasi ya wuce.
Sannan da wani yadi na ce idan wanda uniform ɗinsa ya tsage, to ya siya a yaga, a yanka masa a bashi. Headmaster ya ce min wallahi malam, yanzu akwai yara da zan ɗauko maka su ko botin anini ba su da shi a gaban inda za su ɓalla ya rufe musu jikin. Ya ce zan ɗauko su. Ya ce kuma galibin su mata ne suke kawo su, iyayensu mazaje ba ruwansu.
Yanzu akwai makarantar da na san cewa ni ina da hannu a ciki, ana ciyar da marayu, kuma makarantar gwamnati ne. Iyayen waɗannan yaran sun mutu, mu muke ba su abin nan breakfast idan an fita tara, kuma sun kai mutum wajen 40 da wani abu suna nan. Wasu kuma wallahi mu muke ɗinka musu uniform, kuma wallahi iyayensu suna nan mazaje, sun ƙi su yi komai, sun bar mata da wannan aikin.
Sun yi sanadin zuwan su duniya shi kenan.
Saboda haka shi abin da ya iya jima'i, zai zo ya jima'i ɗan amore ne, saboda haka ba zai iya ɗaukar nauyi ba. To manzon Allah ya ce mu gaya maka wannan abin da kake ya ishe ka zunubi, idan ko ya ishe ka to ba za ka share ba a lahira.
Gaskiya ne.
Wala ba za ka share ba. Saboda haka kowane magidanci ya san cewa wajibi ne a kansa ya ɗauki nauyin iyalinsa. Alabashi ba a hana ba idan tana da wadata ta tallafa, amma ba wajibinta ba ne. Domin abin da musulunci ya tafi, ko mawadaciya ka aura mai kuɗi, kai ba ka da komai, wajibinka ne ka ciyar da ita.
Ta shafe kuɗinta ta ajiye.
Eh, kuɗinta ta ajiye, sai in ta ga dama ta taimake ka da shi. Kuma wannan akwai mazajen da za su ji haushin mu akan wannan, ni ba ruwana. Ni ka ce in gama gaskiya ne, wajibi ne tun da ka auro ta, wajibinka ne ka ciyar da ita, kuma wajibinka ne ka mata sutura, wajibinka ne ka ɗauki nauyin jinyanta. Na akwai wasu malamai da akwai wasu maganganu da wasu ke wai idan ba ta da lafiya kamar da ita gida, saboda ubanta shine zai wahala, kai aikin ka kwasan garabansa, ta yi lafiya a dawo maka da ita, ta yi rashin lafiya baka da kunya ne?
Gaskiya bai da kunya.
An dai baka da kunya sai kai wannan, amma kan ga mai kunya, ga mai kamala, ga mai addini, ga mai mutunci, ai ba zai ɗauki wannan ya mai da ita gidansu ba. Saboda haka wajibi ne mutane su sani wajibinsu ne, kuma wajibin 'ya'yansu ne su ciyar da su, ba matarka ne za ta ɗauki wannan nauyin ba. Duk wanda ya wulaƙanta wannan, annabi ya ce mu gaya maka ya ishe ka zunubi, ya ishe ka zunubi. Tun da ne a manzo Allah ya ce a gaya ma ya ishe ka zunubi, to akwai bala'i. Saboda haka mutane su sani wajibi ne a kansu ciyar da iyalansu.
Na'am. To Allah saka da alkhairi da wannan jawabi. Bar mu je ga masu kiran duk da lokacin da ya ƙoƙarin da karewa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramaka Allah, barka da rana, barka da warhaka.
Na'am.
Masha Allah, suna na Hassan Albasari, na kira ku daga nan Potiskum, jihar Yobe, tarayyar Najeriya.
To barkanka da warhaka.
To masha Allah, tambaya ta dai anan duba da lokaci ko ma wani yayi tambayar ban samu na ji ba, ban sani ba, amma afuwan da Allah ga ta kamar haka.
Ba komai.
Shin ya kyautu ko kuma in ce akwai asali a cikin addinin musulunci mace ta zo ta ƙara miji saboda mijinta ya gani ya yi sha'awa? Ina kuma matsayin wannan gashi idan wani ya kalla? Fatan alkhairi gare ku, sunana Hassan Albasari, ina yi wa akramakallahu fatan alkhairi, ina fatan zai koma gida lafiya.
Na'am, to muna godiya.
Kamar in na fahimta yana maganar mace ta ƙara gashi.
Mijinta ya gani ta burge shi ya ji sha'awanta.
Ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne, addini ba zai yarda da wannan ba, saboda hadisin manzo Allah ya ce la'anallahu alwasila, Allah ya tsine wa matar da ta ƙara gashinta, sannan kuma makitsiyar da ta ɗauko gashin wani abu ta ƙara mata, ita ma Allah ya tsine mata. La'anar wasila wal musala, wacce ta sadar din da wacce aka sadar ma dukkan su, manzo Allah ya ce Allah an ce su. Kuma Imam Al-Qurtubi ya faɗa a cikin tafsirin sa na Jami'ul Ahkam cewa ya ko guntattakin tsummo kara da tela yake yayyankewa, yace shi bai yadda ba saboda wannan hadisin, don annabi ya faɗa ne don tushe illa. Ka gane? Sannan kuma misali mu ɗauki yar gidan Asma, wanda lokacin da aka sa ranar aurenta sai wani zazzaɓi ya same ta, wani irin ciwo, zazzaɓin sai ya zubar mata da gashin kai, kuma amarya ce, ina ce ne za a je a ji daɗin ne ko amarya ce za a yi aurenta. Sai uwarta ta zo take tambayar manzo Allah cewa ya Rasulullah, amarya ce tana kan amarci, za mu kai ta gidan miji, a fana tasiru biha, za mu iya sadar da gashin ta don ta bada sha'awa? Manzon Allah a nan ne wannan hadisin yace Allah ya tsire ma wadda ta sadar da wacce ta yi aikin sadarwa. To yanzu idan wannan zai faru saboda amarci, ina ga wacce an kwashe amarcin ma tukuna, wai za ta yi dan ta ba.
Kuma ma akwai ƙari.
Sannan tashabbuhu ne bi yahud, Tashabbuh ne bin nasara, kuma manzon Allah ya hana wannan, ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa min. Duk sadar da gashin nan da ake ba daga musulunci ya taso ba, ya taso ne daga wajen Yahudu, ya taso ne daga Nasara. Don haka duk wacce za ta ƙara gashi tana kokkofi ne daga Nasara ko kuma daga Yahudawa ko daga kafiran yammacin duniya. Su ake kwafi da su. Ina Aisha ba a koyi da ita ba, ina Asma'u yar gidan Abubakar ba a koyi da ita ba, ina su Hafsa, ina su Zainab, ina matan gidan Annabi, ina matan su Imam Malik, ina matan sahabban nan, duk ba za a yi koyi da su ba. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Amma na taɓa jin wani malami yana wata magana, ni ba na cikin irin waɗannan abubuwan. Yawa cewa wai mace za ta iya sa skirt ta tsaga baya inda mijinta za ta samu. Ni ba na cikin wannan. Ko da gamsu da wannan tambayar ba, ban gamsu da amsar ba, saboda tashabbuhi ne da kafirai.
Ko da a cikin gida
Ko a cikin gida ne, ai kamata da kafirai. Suturar da ta sa irin ba ta irin musulmi ba ne. Ko manzo Allah ya ce man tashabbaha bi qaumin, ni ba na tare da irin wannan. Saboda haka wannan abun ma ni ba na tare da shi cewa wai za ta yi wa mijinta abu a ta yi sha'awa. Kana ina Allah ya yi wa mace duk abin da take so, duk abin da mace za ta ja hankali. Allah ba cewa zuyina linnasi hubbu shahawati. Yin misali na kawatawa ko su mazaje shan sha'awar mata. Duk abin da namiji yake so a jikin mace ya mata, shi Allah ne ya wannan. Ka gane? Saboda haka wai wani ya zo ya ce yanzu za ta yi kama da kafirai don ta burge, gaskiya ba addini ba. Tashabbaha ne bil kuffar. Allah bai yarda kai kama da kafiri ba ta kowane hali, bai yarda kai kwakwafi kafiri ba, domin ya turo maka waɗanda ya kamata kai koyi da su. Idan a maza ne akwai manzo Allah, akwai sahabbai wanda annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i rashidin, ya ce duk kai kama da su. Idan a mata ne akwai sahabbai su Aisha, matansa, gidan annabi kan abin da ya kamata mata su kwakwafa ne. Dan me za a ɗauko wani abu daban a zo a sashi? Sannan ga la'ana karara akan wanda ya ƙara gashi, karara manzon Allah ya fito. Sannan kuma karara ya ce la'anallahu al-mutashabbihat bir rijali da dai sauransu, duk da dai wannan ba shi ba ne, amma dai wancan yana magana akan wannan. Saboda haka Imam Al-Qurtubi ya warware matsalar, yayi maganganu da yawa akan cewa baya halatta mace ta bi hanyar saba ma Allah don ta dadawa mai gidanta. Haka nan namiji baya halatta ya bi hanyar saba ma Allah don ya biya wa matarsa, domin Allah ne ya yi su akan mizani, kuma ya yarda da abin da za a yi cewa a sama mace biyan sha'awarta da sauransu. Akwai wasu abubuwa da ban san in faɗe su, amma musulunci ya faɗe su. Ai abin ba da inda a babin darasi ne a majalisi sai a gaya maka abubuwa. Ai akwai abin da ba za ka iya faɗinsa ba, amma an yarda mace ta yi shi ko namijin ya yi shi, amma banda kama da wani wanda banda kuma abin da musifar azaba da narkon azaba ta zo a kansa, mace a ce ba za ta yi shi don ta ba wa namiji. Gaskiya ni ba da fatawa akan wannan, kuma bai halatta mace ta yi wannan ta ƙara gashi.
Da sauƙi, tunda akwai abubuwa da dama wadda suke ƙasa kamar yadda ka faɗa ɗin. Wataƙila muka kauce a zauren nan naji waɗansu abubuwan.
Bayan ba da ba amma.
Masu kallo da sauraro, a nan za mu dakata a cikin wannan shiri na wannan rana. Kuma kamar yadda kuka je, shirin yana nan a kasuwa kamar yadda muke nanatawa. Ga wanda suke bukatan ɗaukar nauyin sa, za su iya garzayowa domin a cika dukkan ka'idojin da suka kamata don ya ci gaba da gudanar da aiki. A madadin dukkan wanda suka tallafa wannan shiri ya kammala zuwa muku akwatunan talabijin da rediyoyin ku, daga sashin talabijin har zuwa sashin rediyo, sai kuma mai zauren ashaka da Muhammad Dokoro, muna godiya ƙwarai da gaskiya kamar
Allah. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum wa rahmatullah. Sunana Abubakar Yahya nake fatan za mu ku wani makon sabon shirin zauren shekara Muhammad Dokoro. Assalamu alaikum.